Ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Musawa da ɗan takarar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Musawa da Matazu sun raba kayan tallafin azumi na miliyon nairori ga al'ummar mazaɓarsu a ranar Asabar 2 ga watan 4 shekara ta 2022. Mataimakin shugaban jami'ar APC na jihar Katsina, Alhaji Bala Abubakar Musawa, ya jagoranci raba kayan tallafin a gidan shi da ke garin Musawa cikin ƙaramar hukumar. Ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar Musawa da Matazu a zaɓen shekara ta 2023, Honorable Abdullahi Aliyu Janar, ya raba kayan tallafin abincin sama da buhu 1,000. Kayan tallafin abincin azumin sun haɗa da buhunan gero, buhunan shuga da buhunan shinkafa, wanda dukkaninsu aka raba su ga al'ummar Musawa da Matazu. Bugu da ƙari kuma, ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar ta Musawa, Honorable Lawal H Yaro Awe, ya ba da tallafin kuɗin cefane ga al'ummar ƙaramar hukumar Musawa a naira miliyan 5 tare da motoci guda biyu. Da yake gabatar da jawabin sa yayin da yake raba kayan tallafin azumin a madadin 'yan gidan Bala, kamar yadda aka yi ma shirin laƙabi, Alhaji Bala Abubakar Musawa ya ja hankalin shugabannin jam'iyya da sauran jama'a na ƙananan hukumar Musawa da Matazu, inda ya ce su lura da mutanen da suke tare da su kullum, ba 'yan zaune da gora ba, wanda sai lokacin zaɓe ya zo su lallaɓo su samu kujeru su gudu su ƙyale mutane. A nashi jawabin, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar ta Musawa, Honorable Lawal H Yaro, ya yi godiya ga shugabannin jam'iyyar da sauran al'umma hakan yadda ake bashi haɗin kai da goyon baya, wanda hakan ke ƙara mishi ƙwarin gwiwa aiwatar da ayyuka na alheri ga al'umma. A jawaban da suka gabatar na godiya, shugabannin jam'iyyar na APC a ƙaramar hukumar Musawa da Matazu sun gode ma 'yan Bala akan yadda suke ƙoƙarin wajen ganin sun taimaka ma al'umma. Taron ya samu halartar mai takarar shugaban ƙaramar hukumar Musawa, tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Musawa, masu ruwa da tsaki da sauran al'umma.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Group.